Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 29 cikin littafin dawwammamen haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tinƙahon talikai, littafin Sheikh Fathallah Gulen. Muna magana ne a kan abin da ya shafi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo babban abin buga misali a dukkan halittun Allah subhanahu wa ta'ala wurin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mun bayyana a darasin da ya gabata irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tara al'umma na danginsa baki ɗaya domin ya isar musu da saƙon Allah. Mun ga irin yadda Abu Lahabi ya fito ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kalmomi marasa daɗi, wanda hakan ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura da irin kalmomin da ya faɗi, kuma ya tabbatar da cewa shi ɗin ɗan wuta ne da iyalinsa wanda suke aiki wurin ganin cewa sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa danginsa wannan irin tsari na kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya yi, to haka aka tashi aka watse ba tare da kowa ya ce ma kowa komai ba banda wannan kalma ta Abu Lahabi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da dukiyan iyalinsa, wato Sayyida Khadija, Allah ya ƙara yarda da ita, wurin haɗa kayan abinci da dina domin gayyatar mutane, musamman ma manyan garin Makka, don su zo su amsa kira Allah subhanahu wa ta'ala don ya isar musu da saƙon gaskiya. Sai dai duka wannan abin da ya yi bai haifar da ɗa mai ido ba. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda da shi, yana bayyanawa, yana cewa akwai wani zama da aka yi. A zaman ya faɗi magana yake ce an kira manya-manyan jagorori na garin Makka, Ƙuraishawa, aka shirya abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu magana, ya bayyana shi manzo ne da Allah ya aiko, kuma shi ɗin nan ya fi kusa da su, don haka yana kiransu su zo su taimaka masa wurin isar da saƙo. A ƙarshen maganar Sayyidina Ali yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wane ne a cikinku zai yi mini mubaya'a ya zamo ɗan uwana kuma abokina sahabina? Babu wanda ya amsa. Sai Sayyidina Ali ya ce sai na tashi, duk da ni ne mafi ƙarancin shekaru a cikin mutanen. Sai Annabi ya ce in zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗin wannan magana har sau uku. Sai ni ne nake tashi, yana ce min in zauna. A na ukun da na tashi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, wato ya karɓi mubaya'ata. Haka shekaru masu yawa suka wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi ba tare da gajiyawa ko kuma ya ji kasala na ya same shi a kira zuwa ga Allah ba, kuma babu wanda ya amsa, babu wanda ya miƙa kunninsa ma ya saurari mai Annabi yake yi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara ƙoƙari yana neman mutane ma na nesa don su amsa wannan kira. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara kiran ma ya fara zuwa nesan, haka ya fara fuskantar matsaloli. A Ta'if aka jefe shi, a wuraren da yake shiga na heman mutanen da suke zuwa ibadar da suke yi a lokacin aikin hajji, shi ma ya je hemomi masu yawa da kasuwanni da shaguna mabambanta ana koran shi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka bai daina yin wannan kira ba.
Har zuwa lokacin da Ubangiji ya koro masa mutane waɗanda suke masu tsarkin zuciya, suka zo suka amsi wannan kira a Bai'atul Aqaba na farko. Mutane guda 12 waɗanda suka zo daga garin Madina, Annabi yana zuwa ya isar musu da saƙo, suka yi na'am da saƙonsa. A shekara mai zuwa a Bai'atul Aqaba Thaniya kuwa sai da suka kai mutum 70 da wani abu. Annabi ya isar musu da saƙon addini, ya gaya musu abubuwan da yake kiransu zuwa gare shi, suka kuma yi imani. A cikin wannan imani da suka yi, ba tare da sun yi wani ja'in ja tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, suka nemi Annabi masu ya zo su ba shi kariya a garinsu. Lokacin Al-Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi, ya zo yake gaya musu, abin nan fa da kuka ɗauka, matakin da kuka ɗauka ɗin nan ba fa ƙarami ba ne. Ma'ana kuna nufin cewa idan har za ku iya tsayawa ku ƙalubalanci gaba ɗayan Larabawa, shine za ku iya fuskantar Annabi. Suka ko ɗauki wannan alƙawarin, suka ce mu dai ya zo za mu ba shi duk kariyan da ya dace, rayukanmu gaba ɗaya za mu miƙa a gare shi sallallahu alaihi wasallama domin mu ba shi kariya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musuluncinsu, ya kuma tura musu jakadansa na farko Mus'ab ibn Umair domin ya karantar da su addini. Mus'ab ɗa ne na wani gida, wani shahararren gidan mawadata. Mahaifinsa shi ɗaya ne a gurin mahaifinsa a garin Makka. Duk garin Makka babu masu kuɗin da suka kai shi mahaifinsa. Lokacin yana ɗan shekara 17 a rayuwa ya musulunta. A lokacin idan ya fito yana tafiya a cikin unguwannin garin Makka, 'yan mata haka suke mishi ishara, kowa tana fatan ya za a yi ya zo ya aure ta, saboda irin yadda yake cikin ado, sannan kuma da irin dukiyan da mahaifinsa yake da shi. Amma da ya shiga musulunci, duk wannan kayayyaki na ado da ƙwalisa ya yi watsi da su. Haka ma iyalan shi, wato mahaifin nashi ya kore shi daga gidan. Don haka ya je garin Madina ba tare da komai ba in banda tufafin da yake jikinsa. Haka ya rayu cikin talauci har lokacin da ya shahada a yaƙin Uhudu, a lokacin da aka daddatsa shi, kafirai suka daddatsa shi ma aka zo aka nemi ba a samu likkafanin da zai wato rufe shi gaba ɗaya ba, radiyallahu ta'ala anhu. Wannan almajiri na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana isa garin Madina, a lokacin ne ya fara kira zuwa ga Allah da isar da saƙo irin yadda ya koya daga mai gidansa kuma malaminsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu wani gida da Mus'ab bai shiga a garin Madina domin isar da saƙo ba. Kuma mutum ne wanda yake aiki babu dare ba rana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da wani irin salo na shiga cikin zukatan mutane. Zai yi wahala mutum ya saurare Mus'ab ibn Umair ba tare da ya tashi, wato har ya tashi a gurin ba tare da ya musulunta ba. Da haka zuwan shi garin Madina ya zamo wani juyi ne mai ƙarfi a garin, domin garin sai da ya girgiza. Ko ina musulunci ya riga ya shiga, babu inda ya saura. Har ta sanya wasu daga cikin manyan garin Madina sun fara jin cewa ya kamata su kawo ƙarshen wannan abu da ya zo yake neman ya mamaye musu gari. Ga As'ad bin Zurara nan yana zo gidansa, yana zuwa suna tare yin sallan Juma'a a lokacin tun kafin ma a farlanta sallan Juma'a. Shi ma ɗin zuwan garin Madina ne ya sanya ya haɗu da mutane da musulmai suna gabatar da sallah yadda ya kamata. A garin Madina babu wanda bai samu labari na wannan bawan Allah ba, kuma duka kowa yana fatan ya zo gidan Mus'ab bin Umair ya gabatar da ibada yadda ya kamata, ya saurare shi, ya kuma gabatar da ci gaba, wato ya fahimci addini, ya fahimci komai da komai kafin ya bar wannan gida. Sa'ad ibn Mu'az na cikin mutanen da suka rantse sai sun kawo ƙarshen wannan abu da suka ji yana faruwa, abin da suka kira cewa fitina ne yake faruwa a garin Madina, da haka wannan Mus'ab ɗin ma sai sun ga bayan shi. Wata rana ya zo cikin fushi, ya shigo wurin Mus'ab bin Umair, da ya shiga yi magana mara daɗi, sai ya Mus'ab ibn Umair yake cewa a'a, to ai abu ne mai sauƙi ya Sa'ad, ka zo ka zauna ka saurari abin da muke faɗi. Idan ya yi maka daɗi to shi kenan ka karɓa, in bai maka daɗi ba kuma mu kawar maka da mu da kanmu za mu kawar maka abin da bai maka daɗi ɗin ba. Sa'ad ibn Mu'az ya zauna, Fushinsa ya ɗan sauka, ya saurari menene Mus'ab yake yi. Ba dai tashi a wannan gurin ba sai da ya ji shi ai kamar sai da ya bar wani duniyar ce da ya bar wata duniya da ya saba, ya zo wata duniyar sabuwa, duniyar da mala'iku ne tsarkaka ke ciki. Domin nan take tun daga zuciyarsa ya faɗi kalmar shahada, ya shiga cikin sahu, ya zama musulmai daga cikin musulmi daga cikin musulmai. Haka ma musuluntan nasa ya girgiza garin Madina gaba ɗaya, kamar yadda musuluntan Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya girgiza garin Makka, haka musuluntan Sayyidina Sa'ad ibn Mu'az ya girgiza garin Madina, saboda irin yadda yake a garin Madina da girman da yake da shi. Garin ya wato ya ɗimauce da labari na cewa Sa'ad ibn Mu'az ya musulunta. To haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shagaltu da kira zuwa ga Allah, sahabbansa ma masu gaskiya haka suka ci gaba da kira zuwa ga Allah da yaɗa musulunci ta hanyar kyawawan ɗabi'u da kuma abubuwa waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci. Sun haskaka zukata, sun haskaka ko'ina a duniya. Mus'ab ibn Umair da aka aike shi zuwa garin Madina, ba shi ɗaya ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi zuwa garin na Yasriba ba. Akwai Ɗalha, an aika shi zuwa Daumatu Jandal. Barra, wato Barra da Khalid kuma aka bayan wasu shekaru aka canza su zuwa garin Yaman. Sai dai duk da ƙoƙarin da ake yi na zuwa garin Yaman ɗin, wato a farko dai ba a samu nasara ba. Amma dai duka manufansu shine isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da yaɗa wannan karantarwa na addini zuwa ga duniya baki ɗaya. Idan Annabi ya aika da mutum zuwa wani gari don kira zuwa ga Allah, wannan bai samu nasara ba, Annabi yakan kira shi ya canza mai guri ya aika wani. Wannan kuma abu da Annabi yake yi ya samar da ɗa mai ido, akan samu a samu karɓuwa, a samu karɓan addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya aika da Khalid bin Walid zuwa garin Yaman, sai dai Khalid bai samu nasara wani a zo a gani ba, sai Annabi ya sa shi ya dawo, sai ya aika da Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi. A can ne ya ɗauki Khalid ya mai da shi zuwa Najran, inda a can kuma Najran dama gari ne na Kiristoci. Albarra ibn Azib ya ruba mu labari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Khalid bin Walid zuwa ga mutanen Yaman domin ya kira su zuwa ga shiga musulunci, amma ba su amsa ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama daga baya sai ya aika da Ali ibn Abi Talib, har zuwa lokacin da yake cewa ina cikin waɗanda suke tare da shi. Lokacin da muka zo kusa da wurin da mutanen suke, sun fito, sai Annabi Sayyidina Ali ya shiga gaba ya mana sallah, sannan muka tsaya sahu sahu, sai ya tsaya ya gabatar mana, ya karanta mana wato saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya ƙabilan Hamdan a garin Yaman suka musulunta bayan karanta wannan saƙo da Sayyidina Ali ya yi. Lallai Sayyidina Ali ya samu dace, mutanen Yaman sun amsa kiransa, saboda tarihi ya tabbatar da cewa Sayyidina Ali shine babban jigo kuma babban bango wanda addinin musulunci ya ginu a sakamakon irin ƙoƙarin da suka yi. Me zai hana haka? Yana faɗaya daga cikin waɗanda suka fara musulunta. Shine mahaifin Sayyidina Hassan da Hussein. Shine wanda yake ya jagoranci wato babba a gidan dukkan waliyai da bayin Allah da tsarkaka da waɗanda za su ci gaba da kasancewa har zuwa ranar tashin alkiyama. Don haka yana masala wannan haƙiƙa na annabta wanda yake da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Sayyidina Ali yake gwarzo. Don haka wannan kira da ya zuwa ga Allah a garin Yaman ya yi tasiri ƙwaran gaske, mutane suka taru kuma suka karɓi yardan Allah subhanahu wa ta'ala, suka karɓi kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Annabi bai tsaya kawai akan aika ma mutanen gari, a'a, ya kuma rubuta wasiƙu da yawa zuwa ga shugabanni da sarakuna na garuruwa domin su ma su shiga musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ne ba wai ga talakawa kawai ba, rahama ne ga shugabanni, rahama ne ga dukkan wata halitta da take bayan ƙasa, domin shine abin da ake nufi da al'alamin, Da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani mai girma da cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alal misali, ya aika wa zuwa wasiƙa zuwa ga Najashi. Shi Najashi shine sarki a garin ƙasar Habasha. Ba sahabi ba ne saboda bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido ba, amma mutum ne mai girma da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika masa da wasiƙa ta hannun Amr ibn Umayya. Wasiƙan Annabi yana cewa: daga Muhammadu manzon Allah zuwa Najashi, babban sarki a garin Habasha. Ina maka sallama, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, ina kuma gabatar da shi a gare ka, Allah wanda shi ne mai mulki, shi ne mai tsarki, shi ne cikakken amintacce, shi ne jagora a kan komai, mamallakin komai. Ina kuma shaida cewa lallai Annabi Isa ruhin Allah ne kuma kalmarsa wanda ya sanya a cikin Maryama wacce take tsarkakakkiya, ɗahira, mai wadda Ubangiji ya kare ta. Saboda haka ina kiranka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, ka zo ka bauta masa, ba shi da abokin tarayya. A wannan wasiƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wa Najashi, za mu ga ya yi masa sallama inda ya ce salamun alaik. Wannan yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da cikakken masaniya akan cewa wannan bawan Allah zai shiryu, zai musulunta. Sannan irin salon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi wurin isar masa da wannan saƙo, salo ne mai ban sha'awa da ƙayatarwa. Mun ga irin yadda ya mai da hankali yana masa magana akan Sayyida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, saboda Annabi ya san irin yadda Najashi yake girmama ta, yake sanya ta a kan komai nashi. Don haka ne yake bayyana masa mu ma fa muna girmama Maryam alaihi salam, domin ta haifi annabi mai girma da daraja, annabin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙo mai muhimmanci, wanda ɗan uwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abin da zai ƙara jawo hankali, shi Najashi ɗin nan Kirista ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa magana, ya yi masa magana ne da ayoyin da suka yi magana a kan Sayyidina Al-Masih, Annabi Isa alaihi salam, ayoyin Alƙur'ani. Don haka tun daga nan kamar ya ƙwanƙwasa zuciyarsa kenan. Haka kuwa ya shiga cikin zuciyar Najashi. Lokacin da wato Najashi ya karɓi wasiƙan ya karanta, take ya sauko daga karagan mulkinsa, ya karɓi wasiƙan, ya sumbaci wasiƙan, ya ɗaura wasiƙan a kansa. Bayan ya karanta, ya kuma sanar da cewa shi ma fa yanzu ya musulunta. Sannan ya ba da umarnin a rubuta amsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma an rubuta amsan ne da wani yanayi ba irin yanayin da sarakuna suka saba rubuta wasiƙunsu ba zuwa ga 'yan uwansu sarakuna ko zuwa ga wasu waɗanda suke gaba da su. A'a, wani yanayi ne na daban. Cewa fa yake yi zuwa ga Muhammadu manzon Allah, da wasiƙa daga Najashi. Na shaida cewa lallai kai manzon Allah ne. Ba wani abin da nake mallaka sai kaina. In kana so in zo wurinka yanzu zan taso in zo, ni na sallama kaina a gare ka ya Rasulallah. Kuma wallahi na shaida duk abin da ka faɗi gaskiya ne. A nan a wasiƙa an saba ya ce daga Najashi zuwa ga, a'a, sai ya ce wasiƙa zuwa ga Muhammadu manzon Allah daga Najashi. Wannan ma wani alama ne na girmamawa da irin yadda ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda wannan wasiƙa ta yi masa tasiri mai yawa. Najashi mutum ne mumini kuma wayayye, yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka gabatar da rayuwarsu cikin adalci. An ruwaito yana gaya ma na kusa da shi yana cewa wallahi ba don mulki ba da na tafi na yi hidima ina ɗaukan masa takalmi, in zama masa mai ɗaukan takalmi. Bayan wani lokaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci, sai yake cewa sahabbansa, ɗan uwanku ya rasu, don haka ku tashi mu yi masa sallah.
Malaman fiqhu sun yi saɓani akan halaccin yin ma mutum sallah a lokacin da baya nan, wato salatul ghaib, idan mutum ya rasu za a iya yi masa sallah mutane a wani gari daban. To duka dai mazhabobi sun tafi akan halaccin haka, in banda mazhabar Imam Abu Hanifa da suke ganin cewa bai halatta ba. To su ma suna ganin cewa ai a wannan abu da ya faru da Najashi, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ɗauko gawan Najashi ta hanyar mu'ujiza ya kawo shi gaban annabi, annabi ya masa sallah, ma'ana ba sallah ne na salatul ga'ibi ba. Ba dai ma so mu shiga cikin wannan bayanin mu yawaita wato magana a kai, saboda ma maudu'in shi ba ne. Za a iya komawa littattafan fiƙihu domin ganin dalilai da malamai suka bayyana akan wannan al'amari. Ga Herikla nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika masa da saƙo. Herikla shine babban sarki mai faɗa a daular Romawa. Ya aika masa da sahabinsa Dihiyatul Kalbi. Wasiƙan da ya aika masa, wasiƙar cewa take yi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasiƙa daga Muhammad ɗan Abdullahi, wasiƙa daga Muhammadu bawan Allah kuma manzansa zuwa Herikla, babban sarki a Rum. Shiriya ta tabbata, aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shiryar Allah. Bayan haka ina kiranka zuwa musulunci. Ka musulunta sai ka samu kuɓuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lada sau biyu. Idan kuma baka musulunta ba, to ka sani dukkan waɗanda suke ƙarƙashinka na Irisiyin, wato zunubinsu yana kanka. Sai ya haɗa da ayar da Allah yake cewa: Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhizu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ma'ana, ya Rasulallah, ka ce ya ku ahlul kitab, waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan, ku zo mu haɗu akan kalma da za ta haɗa mu tsakaninmu da ku. Wato kalmar nan da za ta haɗa tsakaninmu da ku su ne kada mu soma mu bauta ma kowa sai Allah shi ɗaya, kada mu haɗa shi da kowa a wajen bauta, kada wasunmu su ɗauki wasu daga ciki a matsayin alloli wanda ba Allah ba. Idan kun kawar da kai ga barin abin da ake faɗi kuka ƙi yin imani, to ka gaya musu cewa mu kan mun yi imani, mun shaida cewa lallai mu musulmai ne. Waɗannan kalmomi da suke cikin wasiƙan da aka tura wa sarkin Roma wato Herikla sun yi tasiri matuƙa, domin nan take ya sanya cewa shin akwai wasu Larabawa daga garin Makka da suka zo kasuwanci da fatauci a nan, a kira mun su. Haka kuwa aka je aka duba aka ga cewa akwai wata tawaga ta 'yan kasuwa, aka kira su. A cikinsu akwai Abu Sufyan, a lokacin bai musulunta ba. Sun yi wani tattaunawa da sarkin. Sarkin yi masa wasu tambayoyi. Cikin tambayoyin da ya ma Abu Sufyan yana cewa, yaya matsayin dangin da wannan mutumin ya fito a cikinku? Sai ya ce wallahi mutum ne mai yanda ya fito a gida, babban gida mai daraja. Sai yake ce mishi, shin a cikin gidan kafin nan a cikin ku an taɓa samun wanda ya irin wannan da'awa ya ce shi annabi ne? Sai ya ce a'a. Shin a cikin iyayensa akwai wani sarki ko kakanni ko makamantansu? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to shin waɗanda suka bi shi mutanen gari ne ko kuwa masu rauni, ma'ana masu gari ne ko kuwa masu rauni? Ya ce a'a, masu rauni ne suka bi shi. Yake ce suna ƙaruwa ne ko kuwa suna raguwa? Ya ce a'a, raguwa suke. Shin wani yakan shiga addinin kuma daga baya ya yi ridda saboda ya fushi ya gano ba gaskiya ake yi ba? Ya ce a'a. Ya ce shin kun taɓa tuhumansa da cewa yana ƙarya kafin ya faɗi wannan magana? Sai ya ce a'a. Ya ce yana yaudara? Sai ya ce a'a. Amma dai yanzu akwai yarjejeniya a tsakaninmu, ba mu san me zai yi a cikin wannan yarjejeniyan ba. Wannan tattaunawa ce ta gudana tsakaninsu, wato Herikla da Abi Sufyan, wanda Abi Sufyan ɗin bai samu wata dama da zai shigar da wata kalma da za ta sha shakka ba sai wannan jumla ta ƙarshe da ya ce suna da yarjejeniya, amma bai san shin zai saba ma wannan yarjejeniyan ko ko a'a ba, tunda ba ta ko ƙarshe ba. Herikla ya tabbatar masa da cewa Lalle wannan annabi ne na gaskiya, bayan ya tabbatar masa da irin wannan bayanin. Don haka ya juya zuwa ga ɗaya daga cikin abokansa waɗanda suke su ne waziransa, ya gaya masa cewa idan ka gaya wa Abu Sufyan, idan dai har abin da yake faɗi gaskiya ne, to wannan mutumin sai ya mallaki inda ƙafana suke a yanzu. Wannan kuma shine abin da ya faru. Lokacin da ya sa tara manya-manyan Romawa suka ga cewa Hirikla fa ya so ya kama hanyar musulunci, ya kusa karɓar musulunci, sai suka yi fushi suka yi masa tawaye. Lokacin da ya ga irin halin da suke ciki, shi ma ya ɗebe ƙauna da cewa za su iya bin shi cikin musulunci, sai shi ma ya ce musu, ai na faɗi maganan da na faɗi ɗazu ne saboda in gane irin yadda kuke riƙo da addininku, kuma na gani. Da suka ji wannan magana da ya musu, sai suka yi masa sujada, suka yadda da hukuncin da ya faɗi. Amma shi abokin nasa wanda yake wazirinsa ne, ya nan take shi ya musulunta, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɓoye ba tare da ya bayyana wa mutane irin wato imaninsa ba. Haka fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙo, saboda isar da saƙo a gurinsa ba wai ba babba ba yaro, ba sarki ba talaka, babu wuri mai sauƙin zuwa, babu wuri mai wahalan zuwa, ko ina zuwa ake a isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka insha Allahu a darasinmu na gaba za mu leƙa mu ga wasu abubuwa ɗin waɗanda suke ƙara tabbatar mana da irin yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tsayin daka wurin isar da saƙo ga kowa ga kowa. Sarakuna ne, talakawa ne, mutane ne da ƙauye, mutum ɗaiɗai ne, mutane jama'a ne, haka dai. Insha Allahu a darasi na gaba za mu yi ƙoƙari mu kawo sauran kafin mu je zuwa ga babinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.